Liman Abdulkadir Jilani Kalgo ya tunatar da jama'a cewa Lailatul Qadr da aka bayyana a cikin Alkur'ani mai girma a matsayin fiye da watanni 1000 tana ɗauke da lada daidai da fiye da shekaru 83 na ibada ga duk wani musulmi da ya yi sa'a ya same ta. Ya kira ga masu ibada kada su ɗauki dararen ƙarshe na watan Ramadan a matsayin na yau da kullum, yana jaddada cewa ana ninninka ayyukan ibada da aka karɓa gabawa. Malam Jilani Kalgo ya kira ga musulmi da su ninka ƙoƙarinsu a waɗannan dararen, kamar yin sallolin dare, yin addu'o'i akai-akai da bayar da sadaka ga mabukata.
Wani abu da zai shagaltar da shi, ba barci, ba wani abu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yawaita ibada yadda ya yi ta tun farkon watan Ramadana har zuwa rana ta 20. Amma da zarar an shiga rana 21, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yawaita ibada, har ma ta ce yana tayar da iyalansa domin su yi wannan ibada a cikin waɗannan kwanuka guda 10 na ƙarshe. Har wayo ni'imomin da ke ciki, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wannan dare na daraja da Allah maɗaukakin sarki ya saukar da wannan littafi nashi na Alƙur'ani.
Ya yi gargaɗi kan kasala, yana mai bayyana cewa daren dai yana daga cikin dararen 21, 23, 25, 27 ko 29 na watan Ramadan. Yana cewa daren dai ba a san shi ba, don haka muminai su yi ƙoƙari a cikin dukkan kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadan. Daga bisani limamin ya jagoranci al'umma raka'o'i biyu na sallar Juma'a. Daga birnin Kebbi, Abubakar Garba Digi, labarin NTA.